Idan wani ya matsa maka, ya takura maka, maƙiyi ne, wato ya matsa maka, ya takura maka, ya hana ka sakat, ko a maƙocinka, ko a gurin aikin ka, ko ma dai a ina ne, amma dai ya takura maka, yana ƙiyayyar ka, kuma ƙiyayyan ta fito fili. Mu a wannan makaranta bama dogara da ƙiyayya ta zato. Zato ka zama kana ai zaton kaza, ai wane ina zaton kaza kaza, wani zubin mafi yawan zato ba gaskiya ba ne. Don haka in muka tashi ba da aiki irin wannan, sai mun sanar da ku wa ake cewa maƙiyi, dan ka tabbatar eh wane maƙiyin ka ne ko ba maƙiyin ka ba ne. Wanda ake cewa maƙiyi, wanda zai jefa ka cikin musiba, zai shiga ya fita ya jefa ka cikin musiba, wannan maƙiyin ka ne. Na biyu, wanda ake cewa maƙiyi, wanda a'a ba musibar zai jefa ka ba, amma dai in ka shiga musibar zai ta murna, yana jin daɗi, yana annashuwa, to wannan shima maƙiyin ka ne. To wa'innan muke magana. Idan ɗaya cikin waɗannan kuma ya zo ya takura maka, ya matsa maka, to shikenan, sai kai wannan aiki. Kai tsarki, kai alwala, kai nafila raka'a biyu da niyyar Allah ya biya maka wannan buƙata taka. Sai ka zauna a inda kake, sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ba mutum ɗaya ba ne, ko mutane da yawa ne suka sako ka a gaba, suke so za a kore ka a gurin aiki, za a kore ka gurin sana'a, ko su da yawa ne, sai kai wannan sallah. In kai sallah raka'a biyu, kai Fatiha a ta farko da alamtara kaifa, a ta biyu Fatiha da tabbat yada. Bayan ka idar, sai ka zauna a inda kai nafilan, sai karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij anni ma ana fihi. Wannan mun taɓa ba da wannan salatin ƙafa 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadari hubbika fihi farrij anni ma ana fihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij anni ma ana fihi. Ka karanta wannan salati ƙafa 21, sai ka karanta wannan aya ƙafa 333, tana cikin suratu Taha. Yawma idhi yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lah wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Tana nan cikin suratu Taha, sai a karanta ta 333. Yau ni ba mahaddaci ba ne ba, ƴan uwa ayi min afuwa. Wani lokacin akan iya samun mistake, in ce aya tana cikin sura kaza, sai kuma ya zama tana wata sura. To idan aka yi haka, ka lura da me na karanta, abinda na karanta ɗin, to ko a wace sura take ita zaka karanta ɗin, ko da an yi mistake ɗin mentioning ɗin surar. Saboda haka ka kula da abinda na karanta. Amma dai wannan aya tana cikin suratu Taha insha Allah. A 333 za a karanta ta. To sai ka rufe da salatin annan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 21 wanda kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fi farrij anni ma ana fi. Wallahi ka lura, idan ka zo guri, in suna gurin za su yi ɗuf, kuma za ga an yi ɗumi ana ta haba haba da kai, za a yi ɗuf. In ka zo sai an dinga yin shiru. In wani taro ne suka taru suke maka da ka zo za ka ga an yi ɗuf, an yi wuƙi-wuƙi kuma haka. Kuma a yi ta kaf, in an ka zo za ka gaisa da su, za a yi ta maka ana ta zuzzubewa. Saboda haka an dai in ma wani yana maka rashin kunya ido da ido, to ya daina. In ma wani yana maka rashin kunya ido da ido, ya daina. Ka zo za a yi ɗuf ta maka abin nan. Allah ya datar da mu. Wannan aiki ana yin sa tsawon sati guda insha Allah, kuma bayan sallar isha ake yi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.